Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'du. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci domin ci gaba da shirin da muka ɗauko domin azumin watan Ramadana, wanda wannan markaz mai albarka, Markazul Majid Littanmiya, yake ɗauke da shi, yake kawo muku shi. Idan ba a manta ba, a halkar da ta gabata mun gama magana akan azumi ya kasu gida-gida. To wannan halka za mu buɗe sabon shafi wanda yake magana akan azumi yana koya wa ɗan adam wasu abubuwa. Yana koya wa ɗan adam wasu abubuwa. Shi azumi ba wai an yi shi ne kawai don mutum ya bar cin shi da shan shi ba. A'a, wata makaranta ce da Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo ta ga ɗan adam wanda yake musulmi domin ya saba da wasu abubuwa. Domin ya saba da wasu abubuwa. Allah Maɗaukakin Sarki ya kasance idan yana ƙaunar bayi yana jarabtar su. Sannan kuma idan bayinsa suka karkace yakan aiko wani sababi da yake dawo da su kan hanya. To, ka ƙaddara cewa ka yi wata 11 kana ci, kana sha, sannan kana dukkan wasu abubuwa a sake, wanda waɗannan abubuwa ta yiwu sun kai ka ga aikata wani abu, karkacewa ga hanya, saboda in daɗi ya ma ɗan adam yawa yana iya karkacewa ya bar hanya wacce take ta dace. To Allah Maɗaukakin Sarki a cikin watannin shekara sai ana cikin tafiya sai ya kawo wani wata guda ɗaya domin wanda wata ne mai cike da ibada, mai cike da falala, domin ba don komai ba sai don ya zama ɗan adam ya saba wa kansa da wasu irin ibadu, ya saba maka da jimriya, ya saba maka da haƙuri, ya saba maka da godiya, ya saba maka da jure abubuwa masu wahala. To azumin watan Ramadana yana da waɗannan abubuwa. Zai koya maka juriya ta hanyar za ka iya rayuwa ba tare da ka yi raki ba. Domin za ka yi ne baka ci ba baka sha ba, kuma washe gari hakan ta ƙara faruwa da kai, haka jera kwanaki 30 ko wasu kwanaki makamanta haka. To kenan azumin watan Ramadana yana koya wa ɗan adam juriya. Sannan abu na biyu, watan azumi yana koya wa ɗan adam haƙuri. Yana koya wa ɗan adam haƙuri ta yadda ga abinci nan, ga abin sha nan, kana da iko aka iya ɗauka ka ci, amma kuma aka ce kar ka ci, sai ka ƙi ci ɗin. To wannan yana koya wa ɗan adam haƙuri. Abu na uku, yana koya wa ɗan adam tawakkali. Dama tawakkali shine mutum ya dogara ga Allah, ya dogara ga Allah akan abin da ya gagare shi. To azumi yana koya wa ɗan adam tawakkali, wanda insha Allah a darasi na gaba za mu ɗora akan abin da muka faro. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.